Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo. A yau insha Allah bidiyon namu za mu nuna ne wasu abubuwa dangane da Android, yadda za ka ƙaro wa wayanka volume ba tare da ka danna ɓangaren volume ba ko madannin volume ko kuma wani application na daban. Sannan kuma yadda za ka sarrafa ta cikin sauƙi ba tare da ka samu wata matsala ba. Shin ma ko kun san me amfanin waɗannan application ɗin? So in ba ku sani ba, ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin mu sanar da ku kowane amfaninsa daban, waɗanda suka fi kowanne muhimmanci a ciki. Don haka muna roƙonka, idan wannan shine bidiyon ka na farko a wannan tashar, ka daure ka taimaka kai mana subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa wadda ita za ta baka damar ganin duk wani bidiyo da muka saki a wannan channel. Da haka dan uwa, idan bidiyon nan ya burge ka, ka daure kai mana liking, in bai burge ka ba, kai mana dislike. Sannan ku taimaka ku rarraba mana wannan bidiyon a sauran kafafen sada zumunta da muke yi. Sai mu shiga cikin bidiyon domin mu je ku ga aikin da za mu aiwatar. Don haka ku biyo mu a cikin bidiyon domin ku ga irin aikin da za mu aiwatar. Waɗannan su ne application ɗin da muke magana a kai. Za ku ga ga airplane mode nan, ga kuma direct nan, ga kuma one hand nan, ga kuma su abubuwa dai application ga sunan da sauransu da yawa, kuna kallo ga suna. Da haka shi sa muke roƙon subscribing daga gare ku, gudunmuwar ku muke buƙata domin ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku fina-finai masu ma'ana da muhimmanci. Da haka mu tafi cikin bidiyon. A taƙaice 'yan uwa, za mu yi wannan darasi, kuma abubuwan da za mu nuna a ciki ina ganin ba zai wuce guda uku ba zuwa huɗu. Babban dai wanda yake ya fi kowanne muhimmanci a kan bidiyon mu shine mun yi muku maganar cewar za mu nuna muku yadda za ka ƙaro volume ɗin wayarka ta yi ƙara sosai, kuma ƙarar ta zo ma a cikin sauti mai daɗi ba tare da ya cika, ko in ce ba tare da ka yi amfani da wani application ba ko kuma madannin volume kamar wannan ba. A'a, kawai wannan madannin a wayanka yake, kuma ko in ce wannan application ɗin a wayanka yake, sai dai ba lallai a ce ka san wannan ne amfaninsa ba. Don haka za mu tafi cikin bidiyon kai tsaye, za mu jawo abin nan ɗin wayarmu kamar haka. Misali mun jawo, kun ga waɗannan guraren su ne guraren da muke magana a kai. Yauwa, to za mu nuna abubuwa guda uku zuwa huɗu in yayi tsayi, amma dai a ƙa'ida guda uku za mu nuna saboda ba mu son bidiyon yayi tsayi. Magana ta farko ita ce wannan application ɗin, shi kun gan shi, iCare, wanda shi ne za ka saka a wayanka idan hasken ta kai ya maka yawa ko kuma ba ka son farin haske, za ka kunna wannan iCare ɗin, because now kun ga we are off already, so now we will on. Kun gani? So haka kuna gani za ku ga ita kanta fuskar wayar ta canza. So nan gurin shine gun da za ka saita ta, kun gane? Saitawa kawai nan gurin. In ka ga dama ka rina ta sosai, in ka ga dama kuma ka ɗan yi mata ta ɗan koma da haske haskenta, amma kuma hasken ya canza ba fari kar ba. So wannan kenan. Kuma in kana da buƙata, wannan kuma gurin na set dual ɗin nan shine za ka taɓa domin saita kowane lokaci na time wanda kake buƙata, da daidai lokaci kaza yayi za ka kunna. Misali yanzu kamar haka, kun ga lokacin sun ce "Start time you want" already. Kun ga nan guraren shi za ka shiga ka zaɓi time ɗin da kake buƙata ka saita. Idan ƙarfe 1 na rana ne ko ƙarfe 1 dare ko kuma ya danganta ga ra'ayinka. Sannan kuma ya danganta ga kuma lokacin da zai ƙare, ƙarshe kenan, ending of time, lokacin da zai kashe kanshi da kanshi shine za ka saita nan kuma daidai lokaci ƙarfe kaza yayi da minti kaza, kawai wannan iCare ɗin ya kashe kanshi da kanshi. Wato shine automatic on kenan, automatically at time wanda kake buƙata. To.
Wannan shi ne. Yanzu mu ba mu buƙatar wannan, mun kashe don ba shi muke buƙata ba. Already darasin wannan ya ƙare. Sannan za mu je kan darasi na biyu. Darasi na biyu wanda za mu yi shi ne a nan gurin mun ce za ka yi amfani da wayanka a hannu ɗaya ne ko kuma multi window. So ya danganta dai. Idan kana so hannu ɗaya ne wayanka za ka mai da ita, kawai sai ka taɓa wannan. Kun ga yanzu already yanzu wayana ta koma hannu ɗaya ba tare da ka yi amfani da wai a wani launcher application ba. A'a, kawai yanayin a wayanka ne ka maida shi haka. Duk da yake na san ba kowace irin waya ce take hakan ba. So wannan kenan a taƙaice. Shi ma kuma a darasinsa ya ƙare. Duk ɓangaren da kake so ka maida ita za ka yi. In kana so ka maida ita ɓangaren dama, so za ka taɓa wannan kan wannan abu nan ɗin kenan. In kuma ɓangaren hagu ne, kawai shi za ka taɓa, kun ga ta dawo nan. So wannan kenan, za mu yanke, sai kai cancel in baka buƙata, kawai shi ne. Sannan sai mu sake dawowa, sai mu nemi me yake da suna, a ɓangaren message kenan. Ɓangaren message yau, ɓangaren message, do not disturb. Ba ka son abin ya tayar maka da hankali ko da wani lokaci a saƙo yana zuwan maka, kawai za ka danne wannan abun ɗin nan, za ka zo ka rufe duk wani saƙo da za a iya maka ba tare da ka yi amfani da wani application ba wanda zai hana zuwan saƙo ko da wani lokaci. Idan ka zo kawai ka taɓa nan gurin, kun gan shi, alama ne na turn on now ɗin nan. Kana kunna shi kawai, sai daidai lokaci kaza kake so ma in an yi maka message ya shigo, ko kuma lokaci kaza kawai kai baka da time ɗin duba. So a nan gurin za ka kunna shi ko kuma ka kashe shi kawai, already kenan. Mu yanzu kawai already mun kunna, automatically ne kawai kowane lokaci an yi mana zai abin nan. Amma in ka so kawai za ka kashe kawai, in kana buƙata za ka kashe ne kawai, shine magana. So wannan kenan. Sannan kuma babban abin da yake da muhimmanci wanda muka ce za mu nuna shine wannan drag ɗin nan. Wannan drag ɗin nan, wannan shine, kun gan shi yanzu a haka. Gashi yanzu mun kunna, muna taɓa, so mun kashe. Yanzu bari mu ɗan taɓa waƙa tukuna haka. Bari mu ɗan taɓa wani music mu ɗan kunna shi ku ji yadda abin zai kasance kamar yadda muke faɗa. Misali, bari mu ɗan nemo wani kiɗa wanda ba zai cika mana kunne ba, kamar haka. Yauwa, so yanzu alhamdulillah, yanzu kun ji shi haka, gashi ya abun. So yanzu bari mu shiga kan shi kanshi direct. Kawai muna taɓa shi za ku ji.
Roƙon da muke kada wani ya gano ta sarrafa in aka samu.
Yanzu kamar gashi mun kashe yanzu. So amma muna kuma kunnawa, da mun kunna za mu je kan direct na, sai mu taɓa kanshi mu kunna shi. Za ku ji yadda speaker mu za ta ƙara ƙara, wayar mu za ta yi ƙara fiye da yadda muka rage volume haka.
Ai ba hutu a duniya mai ta sarrafa.
Kun ji? Wannan shine abin da muke faɗa. Za ka ƙaro volume ɗin wayarka ba tare da ka danna madannin volume ɗin wayanka ba ko kuma kai amfani da wani application.
Sarki Nufus mai bakin mulki a duniya mai ta sarrafa.
Ko da ka rage wayanka iya volume na ƙarshe.
Bata ko ana daka ko da mu da kai, Allah ya isa.
Alhamdulillahi, mun zo ƙarshen wannan darasi. Yan uwa, ku daure ku taimaka ku ci gaba da yi mana subscribing, sannan ku yi mana liking da share a sauran kafafen sada zumunta da kuke yi. Assalamu alaikum, sai mu tara.